Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Rafi'u darajatil wadudu kashfil gummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Shekaran jiya na fara magana akan wancan ciyawan nan da na tura muku, ban samu na ƙarasar ba. So ga wani hatimi kuma yau ne ya kamata in sake hatimi. Dama na gaya ma mutanen duniya idan sabon shekaran zai shiga akwai abin da zan bayar wanda in ka yi amfani da shi. In Allah ya yarda kai da irin su ƙunci, damuwa, irin su karfofi ko irin su bakar iska ko irin su waɗansu abubuwa dai da bai kamata ba, Allah zai kare ka daga sharrinsu. To na zo kan wannan wurin yanzu, bari in fara ba da shi, daga baya sai in ci gaba da wancan ciyawan da na nuna muku rannan insha Allah. Wannan hatimin bismillahi ne, ana kiranshi basamala. Wannan musallasu ne. Mai gida, ko ka yarda ko kar ka yarda, ko ka so ko kar ka so, ya rage naka. Ni bayarwa ne aka sani kuma ina kai. Allah kuma zai biya ni da kyakkyawan nufina. In manufa na mugun manufa ne ma, Allah zai biya ni da shi. To kai me naka a ciki? Na ce kuma idan wanda ya yi niyya ya ɗauka, wanda bai yi niyya ba ya bari. Ai ka ga magana ya ƙare. Ba sa kowa dole ba. To wannan hatimin yanda yake haka za a buga. Yanda yake haka za a buga shi 778. Allo ba zai ɗauka sau ɗaya ba ko sau biyu ba. Idan ka rubuta adadin da wanda ka rubuta, ka wanke ruwan rubutun, ka ajiye a gefe, ka sake ɗauka ka wanka, ka ajiye har ka cika tashi 778. Amma kowane rubutawa haka za ka sa buƙatanka a tsakiya. Abin da kake so Allah ya baka za ka saka a tsakiya. In ka rubuta shi ƙafa 778, to ruwan rubutun za ka nemo gulungulu. Akwai wani itace ana kiranshi gulungulu. Tsakiyan gulungulun akwai wani zare, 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 zare ƙanana, ƙanana. Wannan zare-zaren ne za ka ƙona. In ka ƙona wannan zaren, za ka nema dai gulungulun bakwai ko takwas, shine za ka samu da yawa. In ka cire farin zaren da yake ciki duka, ba 'ya'yan ba fa, zaren da yake ciki. Akwai zare, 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 zare a cikin da yake riƙe 'ya'yan a ciki ai. To su ne za ka cire da yawa ka ƙona shi. Tokan ka ajiye a gefe, ba a cikin ruwan rubutun za ka saka ba. Sai wannan ruwan wanda ka ƙona ɗin, za ka ɗiga rubutu ne kaɗan a kai. Ka sake zana wannan a jikin takarda haka sau ɗaya. Ka sa uzurinka a tsakiya, ka mai da shi laya. Ba ka mai da shi laya ba, wannan layan in kana da shago za ka iya rataya a ƙofa ko kuma ka saka a wallet naka ko ka saka layan a jakanka. To kana da kwana 40 za ka yi wiridi. To ragowar rubutun bidiyo na biyu kenan. Rubutun da ka wannan ɗin ka saka a gefe, kullum za ka sha rubutun amma sai ka gama komai naka za ka zo ka zauna ka yi wiridi. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Kowane dare za ka yi wiridin Bismillahirrahmanirrahim 778 kowane dare. Kwana 40. Ɗan uwa, Allah ne yake bayarwa kuma shi yake hanawa. Idan ka yi wannan, in ka haɗu da daidai shigan shekaran, mai gida, wiridi za ka yi ta yi kwana 40. In za ka zo ka yi wiridi za ka sha rubutun kaɗan. In ka sha rubutun kaɗan, sai ka ɗauki carbi ka yi wiridi. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim 778. Idan ka yi Bismillahirrahmanirrahim kowane dare ka yi 778. In ka yi, washe gari ka yi haka haka har kwana 41. Mai gida, sabon shekaran zai shiga in Allah ya yarda kuma zai wuce lafiya. Mugun jinya babu shi in Allah ya yarda. Rashi matsanani babu shi. Ƙuncin da kake ciki babu shi. Kaman alal misali kana tare da iyali ne ba kwa shiri, babu shi. Sannan zan sake ba da wannan kuma wannan sirrin kamar wanda kana da kuɗi da kuɗin ya zo ya ruguje, ibtila'i ya faɗo ma, komai naka ya zo ya ƙare. Wa'inda suke taimaka ma da dama mutum ya tsaya ce kowa zai guje shi. Kowa yana gujin ka. Ka bar mutanen ka riƙe Ubangiji. Hatimin nan da ka gani, ka rubuta shi ƙafa 30 kawai amma kowane sau ɗaya uzurinka za ka saka a tsakiya. Idan ka rubuta ka gama za ka je a baka cinyan akuya na gaba. Naman akuya kenan. Ƙafansa na gaba za a baka. Za ka zo ka yayyanka naman, ka Sa ruwan rubutun a ciki. In ka sa ruwan rubutun a ciki, ka ci naman ƙashin, za ka tona rami ne ka binne. Yawanci kafin ya cika kwana 40 za ka ga canji a lamarinka. Sannan har yanzu wannan katimin in ka buga haka 15 kawai, so 15. Ka je ka nema bishiyan da ya faɗi amma bishiyan bai mutu ba. Akwai bishiyan da in ya faɗi zai mutu, gaba ɗaya zai bushe. Amma bishiyan ya karkace ko ya faɗi amma bishiyan bai mutu ba. Za ka ciro ganyen bishiyan, kowane kalan bishiya, sai ka haɗa da ruwan rubutun wannan ɗin da ka rubuta ƙafa 15 da ka sa uzurinka a tsakiya. Ka nemi wuri mai tsarki kullum ka sha kaɗan, ka sha kaɗan ka yi wanka, ka sha kaɗan ka yi wanka kwana 15. Hatimin nan kowane abu da ruwansa ne. Shi dai abun da ya ɓaci yake gyara kuma ya yi maka dafa'i. Duk wanda zai neme ka da sharri ba zai iya ba. Allah ya fi ƙarfinsa, insha Allah.